Mu ce wai menene ma son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama?
To, alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yan uwa masu sauraron mu da ganin mu, yan uwa masu sauraron mu da ganin mu, a ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika wannan huɗuba huɗuba ce zinariya wacce ake cike da buƙatar ta a wannan lokacin, dan da yawa mutane suna cikin fagauniya, ba su fahimci ya ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ba, sannan kuma ba su fahimci matsayi na haƙiƙa da daraja ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa da yawa har ana iya sa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin al'amuran da suka shafi siyasa ko kuma wani abu da mutum yake so ya cinwa buri domin wata manufarsa ta isa. Hakika ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wannan huɗuba mai albarka ta ƙunsa, ba wani abu ba ne, abu ne wanda yake takaitacce. Shine za mu iya takaita shi a maganar Shehu Junaidu, Allah ya ji kansa, yake cewa kullu turuqin masdudatun illa ala man iktafa ala atharin rasul. Duk wata tafarki tosasshe ne sai wanda ya tsaya cak akan tafarkin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka fahimci tafarkin Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, shine sunnarsa, sai ka san ta'arifinsa. Me ake nufi da sunna? Kullu ma udifa ila nabi min qawlin aw fi'ilin aw taqririn aw wasafin khalqiyin aw huluqiyin. Duk wani abu da aka raba Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na magana, in dai Manzon Allah ya faɗa, to ka riƙe shi 100% kai kwatanta, don kwatantawa ake, ba a iya yi. Sannan kuma duk wani aiki da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, ya umarni da a yi, ka dinka ƙoƙarin yinsa. Sannan kuma dukkanin wani abu da aka yi a gaban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai hana ba, ba za a kyamace shi ba, shi ma ana lissafa shi a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma wani abu da yake ɗabi'a ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma halitta ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar barin gemu, kamar wajen ɗabi'arsa ta sa kaya, zai ɗage abin nan tufafinsa, duk irin wa'annan abubuwan, to mutum ya dinga ƙoƙarin kwaikwayonsa. Cikin kwaikwayon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan, to a nan ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take. Mutum biyu ne, a duk idan aka kwatanta aka yi aikin wane, to wane zai samu lada. In aka yi aikin wane, wane zai samu lada. To ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aikin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga aikin wani Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanne zaka ɗauka? Wanne zaka fifita? To shi yasa zaka yi ta mamaki mutane masu cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna son sa, to kuma sai kaga suna fifita wani akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai kaga kuma suna zagin dukkanin waɗanda suke tsayawa suna kwaikwayon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna kuma bin sa yadda ya kamata. To wannan shine takaitaccen bayani akan hakikanin ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.